Greetings, esteemed audience. Welcome to the right environment for learning. This is the Phenomenal Success Academy, a place where people come to get inspired. Well, our topic for today, esteemed audience, is pronouns. Topic ɗin da za mu tattauna a kai yau shine wakilin suna, pronoun, pronouns, pronouns, wakilin suna. Listeners, when we talk about pronouns, we are talking about many things because pronouns are of different types. Masu sauraro, idan muna magana akan pronouns, wato wakilin suna, to ana magana ne akan abubuwa masu yawa. Saboda pronouns, wakilin suna, sun kasu kashi daban-daban. Muna da, we have personal pronouns, we have possessive pronouns, we have reflexive pronouns, we have reciprocal pronouns. These are just examples. So yau in our lesson, we are going to talk about two types of pronouns. One, personal pronouns. Idan muna magana akan personal pronouns, to ana magana ne akan abubuwa guda bakwai. I, ni, we, mu, mutane da yawa. Many people, we, mu, we, we, mu. You, you, kai. Amma a Hausa fassarar you uku ce. In English, there is only one we. You, kai namiji, you, ke mace. Sannan you, ku maza zalla, ko kuma you, ku mata zalla, ko kuma you, maza da mata. In English, there is only one you, you, you. But in Hausa, we have three. You kai, you ke, you ku. The next one, listeners, is they. They. Please look up the shape of my lips. Ku kalli yanayin leɓɓana. They. Kamar za ku ce zayin ta Larabci, sai mutum ya gada zinashinsa. They. To idan aka ce they, they, they. When we say they, we are talking about many people, mutane da yawa. In aka ce they a Hausa, ana nufin su, they, su. The next personal pronoun is, pronoun na gaba, listeners, shine he, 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 shi namiji. Sai na gaba she, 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 wannan yana nufin ita mace. Sai na ƙarshe it, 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 wannan yana nufin shi namiji jariri ko kuma ita mace jaririya. Kalmar it, the word it can also be used to talk about something that is not a living thing. Za a iya amfani da kalmar it a yi magana akan abu wanda yake ba mai rai ba. An animal, dabba, a tree, bishiya, okay? So a bird, tsuntsuwa ko tsuntsu. So listeners, these are the seven personal pronouns we have in English. Number one, I, we, you, he, she, it, they. These are the seven personal pronouns. Remember, I, ni, we, mu, you, kai, ke ko kuma ku, he, shi, she, ita, it, shi ko ita, dabba ko jariri ko abu mara rai ko ƙwaro. Sannan they, su. Waɗannan su ake kira personal pronouns. Abu na gaba, listeners, shine wanda ake kira possessive, P O S S E S S I V E. Wannan su ne wakilin sunan da ake amfani da su idan za a yi magana a kan nuna mallaka. Misali, I, ni, sai a ce
My, my, my.
Ko kuma mine, mine. Misali, yanzu zan iya cewa I have a mobile phone. Ina da waya. I shine personal pronoun ɗin wannan jimlar. Idan ban yi amfani da I ba, sai na amfani da my, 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 nawa, ko kuma na amfani da kalmar mine, mine, nawa, domin na nuna mallaka. Something that belongs to me, wani abu wanda yake nawa. Sai in ce this is my mobile phone. Wannan wayata ce. My, nawa. This is my mobile phone. Wannan wayata ce. Sannan zan iya cewa this mobile phone is mine, mine, mine. Wannan wayar tawa ce. Kun ga I, ni, My, my, nawa. Sannan mine, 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 nawa. The next, listeners, is we, mu, sai a canza shi ya koma our, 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 ko kuma ours, ours. Misali a jimlace, here is an example sentence. We have a house. Muna da gida. That is our house. Wancan gidanmu ne. That house is ours. Wancan gidan namu ne. Next, listeners, is you, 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 kai ko ke. You have a bag. Kina da jaka. Possessive form ɗin you shine your, your, your. Sannan zai iya zama yours, yours, yours. Misali a jimlace, an example sentence, sai a ce, "This is your bag." Wannan jakarki ce. This bag is yours. Wannan jakar taki ce. The next, listeners, is they, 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 su. We can say they have a car. Suna da mota. To, possessive form na they shine their, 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 nasu. Sannan zai iya zama theirs, theirs, nasu shi ma. Example sentence, misali a jimlace. They have a car. Suna da mota. That is their car. Waccan motar su ce. That car is theirs. Waccan motar tasu ce. The next, listeners, is he, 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 shi. The possessive form for he is his, his, his. Example sentence, misali a jimlace. He has many sheep. Yana da tumakai da yawa. For the record, the noun sheep, sheep, sheep. Noun, kalmar suna ta tinkiya, sheep. Singular ɗinta sheep ne. Sannan plural form ɗinta ma sheep ne, ba a ƙara s. So that is why I say he has many sheep. Ba za a ce he has many sheeps ba. Okay? Sheep, sheep, tumaki. Sannan kuma sheep, sheep, tinkiya ɗaya. Now let's go back to our discussion on the possessive form for he, which is his. Bari mu dawo tattaunawa akan yadda za a nuna mallaka da amfani da kalmar he. He has many sheep. Yana da tumakai da yawa. Those are his sheep. Waɗancan tumakansa ne. Sannan za a iya cewa those sheep are his. Waɗancan tumakan nasa ne. Listeners, masu sauraro, the next one is she, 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 ita. The possessive form for she is her. Her. Please do not say her. It is her. You open your mouth a bit and then you widen it. Ku buɗe bakin ku kaɗan sai ku taɓe shi. Her, ba ha ba. Ha, no. Her. Okay? Good. Her, her, her. Sannan za a iya ƙara s sai zama hers, hers. Sannan s ɗin a phonetics take koma hers. Let's get example sentences now. Bari mu sami misalai a jimlace. She has a golden necklace. Tana da sarƙar gold. This is her necklace. Wannan ita ce sarƙarta. This necklace is hers. Wannan sarƙar tata ce. Listeners, the next, which is the last, is the word it. It, it. The possessive form for it is its. Its, its. I have a cat. Ina da mage. This is its tail. Wannan ce jelarta. This tail is its. Wannan jelar tata ce. Well, listeners, that's all for today. I hope you remember personal pronouns are I, ni, we, mu, you, ke, ku ko kuma kai, he, she, she, ita, they, su, it, shi ko ita. Sannan possessive pronouns, wakilin suna mai nuna mallaka, Su ne my, my, nawa; mine, mine, nawa; our, our, namu; ours, ours, namu, ours; your, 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 naka ko naki ko naku; yours, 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 naka ko naki ko naku; their, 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 nasu. Sannan za a iya ƙara s, theirs, theirs, nasu. Sai her, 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 nata. Za a iya ƙara s ya zama hers, hers, nata. Sai kuma his, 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 nasa. Well, listeners, that's all for now. Please, if this is your first time, welcome. Be sure to subscribe to our YouTube channel so you learn a lot more there is to be learned in this beautiful language, English. Love you. Bye for now.